أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 17 a cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka a wannan masallaci na cibiyar Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da 10 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 45 a cikin Suratul Mu'minun da muke karantawa. Amma kafin nan akwai tambayoyi da aka rubuto. Wannan ya ce, Assalamu alaikum malam, Allah ya kara maka lafiya, amin. Ina da tambaya akan nafila. Idan na samu dama ina yin nafila da yawa, amma da sura ɗaya nake yi, amma surar mai tsawo ce. Menene matsayin sallata? Ka gode ma Allah, Allah Maɗaukakin sarki da ya maka muwafaka kake bauta ma Allah da daidai gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abinda na umarce ku da shi to ku yi shi gwargwadon ikon ku. Abinda ka iya kenan, ita wannan sura ita kadai ka iya, kuma ita kake ta maimaitawa a cikin nafilar, babu laifi. Idan kuma ka ci gaba da ƙoƙari don ka daɗa ƙara samun haddace waɗansu surori saboda ka rinka yin su a cikin sallar, ko kuma ka rinka ɗaukan Alkur'ani kana karantawa a cikin sallar, to shi ma wannan ƙarin alkhairi ne, saboda ita tilawar Alkur'ani ta fi falala yayin da aka yi ta a cikin sallah. Kuma yawan nafila, Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da sallah ya ce as-salatu khairu mawdu, sallah ita ce mafi kyan wato abin aiki. Saboda haka a kusantar Allah Maɗaukakin sarki da irin wannan aiki na nafila taufiki ne. Allah ya ƙara mana taufiki baki ɗaya. Sannan zai iya riƙe Ƙur'ani yayi, kamar yadda wato athar suka nuna. Nana Aisha radiyallahu anha tana da baranta Safwan, maulanta ne, bawanta wanda ta yantar da shi. Ta kasance a cikin watan Ramadan da ita da mutanen gidanta, wato domin Aisha tana da mutane karkashinta, a waɗanda almajirai da mata da 'yan yara, 'ya'yan 'yan uwanta, 'ya'yan Abu Abdurrahman ibn Abi Bakar da 'ya'yan Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq, irin su Urwa, irin su Alqasim. To shi Safwan ya nemi musulmanci, yana karantawa daga mushaf. Da yake ita Aisha radiyallahu anha tun zamanin Sayyidina Abubakar ta sa ita ma aka yi mata nusha ta Alkur'ani, tana da mushaf nata. To ta bashi, tana yana karantawa daga ciki kamar yadda aka ruwaito a cikin littafan al-musannaf na athar, haka ma yana cikin mudawwana. Saboda haka wannan ya nuna asali ne za a iya riƙe Alkur'ani a yi tilawa tun daga shi, daga aikin Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha. Saboda haka in mutum bai haddace ba kuma Allah ya sa yana da ido zai iya karatu, babu laifi sai ya riƙe mushaf, ko a cikin Alkur'ani din ko kuma a cikin waya. Musamman dai kuma wajen yin wannan to ya zamanto ya yi bakin ƙoƙarinsa kan killace mushaf ɗin, kada ya sanya shi a inda watakila wani mai wucewa zai zo ya taka, ya killace shi. Shi yasa za ka ga waɗansu kamar ƙasashen Pakistan da yake suna da kula da wannan sunnar, mutanen Pakistan suna da kula da wannan, wato sai suka yi wani alkuki haka, wani irin kursi, irin kujerar na ta sa Alkur'ani amma mai tsawo, yanda idan ka gama kafin kai ruku'u sai ka aje Qur'anin, sai kai ruku'un ka kai sujada, kana ɗaukowa, dama yana da ɗan tsawo, sai kawai ka miƙa hannu sai ka ɗauko shi.
Wannan ko da wani masallaci ne haka mutum limamin zai iya jan mutane.
Zai iya, ko da masallaci ne limamin zai iya jan mutane. Akan samu ma masallatai din wani lokaci sai ga an samu limami gashi da sautin tilawa amma ba shi da hadda.
Kamar mu kenan.
A karamar ka wuce nan, Allah ya ƙara falala. To irin wannan sai a sashi sai ya riƙe mushaf din ya rinka karanta. Kuma za ka ga masallatai ana samun irin wannan da yawa ƙwarai da gaske.
To sannan na biyu, wannan ya ce, malam, na kasance mace mai yawan fushi, abu ɗan ƙarami sai ya ɓata min rai, kuma bayan ɓacin rai sai na ji bana son shiga cikin mutane, sai dai na ware kaina ni kaɗai. Dan Allah malam, ka bani shawara akan wannan hali ko ɗabi'a tawa. To wannan hali ne na dole kina buƙatar wato ki yaƙi da zuciyarki kuma ki nemi taimakon Allah da neman magani na wannan hali. Shi fushi daga shaidan yake. Abin nan Allah Maɗaukakin sarki kuma ya nuna mana kamar yadda za mu gani a cikin wannan surar neman tsari daga irin wannan fusgar ta shaidan. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. To daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga mace wadda ya koyar wadda take ta dace da wanda yake da irin wannan wato tafarfasar zuci din, shine addu'ar da ya koya ma Ummu Salama matarsa, Ummul Mu'minina Ummu Salama Hindu bintu Umayya, ya ce mata ta rinka cewa Allahumma rabban nabi ighfir li dhanbi wa azhib ghaidha qalbi wa ajirni min mudillatil fitani ma ahyaytani. Wato ya Allah ubangijin annabi, ka gafarta zunubaina, ka tafi da wato tafarfasar zuciyata, sannan ka tsirar da ni daga fitunu masu batarwa a matsawar wato karayar da ni. To wannan addu'a za ta yi kyau ki lizimce ta, sannan kuma ki yaƙi da zuciyarki. Wannan al'adar nan in kin yi fushi ɗin ki ware kanki kada ki shiga cikin mutane, zai iya zamantowa wata alama ce ta cuta ta tunani, to ki guje ta, sai kada ki rinka wannan ƙauracewar. In kin yi ki nemi tsarin shaidan, sannan ki shigo ki zauna cikin mutane. Sannan kuma ki sani cewa fushi daga shaidan yake. Saboda haka idan yana iza ki, yana nuna miki kan cewa ki yi, ki daɗa ƙara tafarfasa, to ki san cewa makiyinki ne yake nema ya kai ki ga halaka. Sai ki yaƙi wannan, ki yaƙi wannan. Kamar haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya ga waɗansu sahabbai suna rigima, a ɗaya zuciyarsa ta harzuka sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na san kalmar da in ya faɗa Allah zai tafi da abin da yake ji. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, na neman tsari daga shaidan tsinanne. Saboda haka sai ki lizimci wannan da kuma wannan yaƙi da zuciyar taki. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye miki, yaye mana gabaki ɗaya. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Na'am, Allah jalla wa ala ya ce, thumma arsalna Musa wa akhahu Harun. Sannan muka aiko da Musa tare da ɗan uwansa Harun bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da hujja wadda take bayyananna, ila fir'auna wa mala'ihi, ya zuwa ga fir'auna da wato mutanen da mutane masu girma na al'ummarsa, su ne abokan shawararsa, 'yan majalisa da kuma malaman wato matsafa masu kare mulkin fir'auna, su ne almala a nan, kamar yadda waɗansu, kamar yadda Ibn Ashur a cikin malaman tafsiri ya fassara almala a nan da shi. Fastakbaru, sai kawai ba su komai ba sai girman kai, sai suka yi girman kai wato gabarin imani da ayoyin. Wa kanu qauman alin, kuma sun kasance su dama mutane ne alina, wato masu ji da kai, masu jiji da kansu da girman kai. Wato bayan wannan su ne bayan Allah ya ce ya aiko manzanni sun biyo baya, thumma arsalna rusulana tatra, sannan muka turo da manzanninmu suna bibiyan juna.
To sai kuma Allah ya ambaci, ya keɓance da ambato Annabi Musa da Annabi Harun da kuma kamar yadda za mu gani da Annabi Isa. Fa'idar ambatonsu, tare da cewar makamin ba makamin ambaton dukkan annabawa ba ne, makamin ambaton gundarin saƙon annabawa ne da yadda mutane suka karɓi saƙonsu, da kuma nuna kulawar Allah da bani Adam yadda ya rinka aiko da saƙonni a harsunan manzanni wanda suke zaɓaɓɓu domin mutane su samu shiriya. A fa'idar takaita da ambaton Annabi Musa da Annabi Harun da kuma Annabi Isa shine kusancinsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wanzuwar al'ummominsu har suka zo suka sami al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda a lokacin nan a baka akwai sauran al'ummar Yahudawa suna nan da littafinsu, a Nasara su ma suna nan da littafinsu, saboda haka sanannu ne ga wanda ake karanta musu Alkur'ani a lokacin. Na haka yi munasabar wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara da su da nuna kan cewar to su ma irin yadda mutanensu suka yi mu'amala da su, haka sauran annabawa mutanensu suka yi mu'amala da su, kuma haka kafirai suke mu'amala da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma domin Allah ya nuna cewar wato ni'imarsa da falalarsa ga bani Adam ba ta yanke ba, cewa duk da in ya zo da annabi komai girman ayoyin da Allah ya bashi za a karyata shi, wannan ba zai hana Allah ya sake turo da wani annabi ba, kamar yadda ya turo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan cewar akwai littafi, akwai Annabi Musa, akwai littafin Annabi Musa, akwai littafin Annabi Isa, amma maslaha ta hukunta kan cewar a jaddada addini saboda mutane sun riga sun baddala, sun bar addinin, sun bar saƙon Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya aiko Annabi Musa tare da Annabi Harun da ɗan uwansa. Allah ya aiki Annabi Musa tare da ɗan, ya sa Annabi Haruna ɗan uwansa shi ma ya zamanto a annabi. Waje alna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiya, muka sanya masa ɗan uwansa Haruna annabi daga rahamarmu, daga a roƙon da Annabi Musa ya yi ma Allah ne. Shi yasa aka ce wato ba a taɓa wato ganin soyayyar ɗan uwa ga ɗan uwansa ba irin soyayyar Annabi Musa ga Annabi Harun, yanda ya roƙa masa annabta. Me za ka roƙa, me za ka nemi ɗan uwanka ya samu fiye da annabci? Babu, babu. Ba ya fi mulki, ya fi dukkan wani ilimi da kake tsammani da dukkan wani matsayi na duniya annabci. Haka Annabi Musa ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, a waje alli waziran min ahli Haruna akhi, ka sanya mun mataimaki daga iyalina Haruna ɗan uwana, alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ya aiko shi bi ayatina, da ayoyinmu, ya dangana ayoyin ya zuwa gare shi kansa. Allah ya ce ayoyinmu, saboda haka abin da Allah ya ce wannan aya ce daga gare ni, kasan ta isa matuka. To haka Allah ya ba mu Annabi Musa wato ayoyi. Abinda ake nufi da aya, abin da yake wato dalili mai shiryarwa ya zuwa ga yarda, ya zuwa ga imani. Wato Allah ya ba mu Annabi Musa ayoyi da za su sa a yarda da shi. Kamar yadda da Annabi Musa ya zo ma Fir'auna din, qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas sadiqin. In ka zo da wata aya, ka zo da ita in kana daga cikin masu gaskiya. To shi yasa ko ya zo ayoyin na Allah ne. Shi yasa a masu sihiri na Fir'auna da suka ga ayoyin ba su yi wata wata ba, sai suka yi imani, sun san wannan yafi ƙarfin mutum. To shi yasa nan Allah ya yi yabo ne, ya yi kirarin ban girma ga waɗannan ayoyin cewa na Allah ne. To saboda haka kenan kaga a cikin wannan ya nuna kulawar Allah ga bani Adam, cewa yayin da ya tashi yin aike, in ya aiko manzo wanda matsayinsa ba zai bayyana ba cewa zaɓin Allah ne, to kuma sai ya bashi ayoyi wanda duk zai sanya waɗanda suke da rabo za su yi gaggawa ya zuwa ga imani. Wannan yana daga cikin rahamar Allah da kulawarsa da halittarsa. Wa sultanin mubin, da kuma hujja wadda take mai bayyananna, wato hujja Allah ya ba mu Annabi Musa mai ƙarfi, wanda wannan hujjar za ta bayyana gaskiya da kowa zai ji cewa babu abin da yake gabansa illa ya imani. Kun ga shi yasa ai masu sihiri din yayin da suka ga ayar, da suka ga wannan hujja ta Annabi Musa, ya ce ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Da suka ga wannan, fa ulqiya saharatu sajidin, Sai suka faɗi suna masu sujada saboda sun ga hujja ta bayyana. Kuma shi yasa Annabi Musa ya ce ma Fir'auna laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Kai Fir'auna, ka sani cewar ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi illa ubangijin sammai da ƙasa a matsayinsu na hujjoji masu bayyanawa. Allah kuma ma ya shaida ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa, suka yi musu da ayoyinmu bayan zukatansu sun yi yaƙini cewa wannan daga Allah suke, saboda zalunci da girman kai. To wato Allah ya ba mu Annabi Musa waɗannan da hujjo da ayoyi. Waɗannan ayoyi a ƙididdigaggu ne, su ne da sanda da kuma hannunsa yana ƙyalƙyali. Waɗannan su ne farkon ayoyin da ya zuwa ga Fir'auna da su ya zo. Daga baya ne kuma ayoyin suka zo kamar sauran baƙi a sauran ayoyin guda tara wanda Allah ya ambata wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il. Na'am. To ya aiko an Allah ya ce mun aiko su zuwa ga Fir'auna. Fir'auna laƙabi ne na sarkin Misra, kuma sarkin Misra a zamanin Annabi Musa, daga lokacin da wato a marhalar fara'ina ta zo. Shi yasa kaga a cikin Alkur'ani ba a kira sarkin Misra a zamanin Annabi Yusuf Fir'auna ba, dan a lokacin nan ba a zo yayin fir'aunoni ba. Yayin fir'aunoni wata marhala ce ta tarihin Misra wadda a zamanin Annabi Yusuf ba a shiga wannan marhalar ba. Shi yasa Alkur'ani ya rinka cewa wa qala maliku wa qala maliku, bai ce wa qala fir'aunu ba. Amma na zamanin Annabi Musa sai aka ce fir'aunu. Shine malaman tarihi suke cewa wato a ɗaya daga cikin abin da yake nuna kan cewar wato a Bible da aka rubuta ba wahayi ba ne daga Allah, shine kurakurai na tarihi. An kira sarkin Misra a zamanin Annabi Yusuf Fir'auna, bayan kuma tarihi ya nuna ba a fara amfani da wannan lakabin ba a zamanin Annabi Yusuf. Amma Qur'ani babu wannan, suka ce su amma Qur'ani bai haka ba. To kuma wannan yana nuna kan cewar Qur'ani wahayi ne daga Allah, ba abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya kwafa daga wajen Ahlul kitabi ba. Inda daga wajen Ahlul kitabi ne, irin kuskuren da suka yi sai Qur'ani ma ya fada cikin wannan. Amma sai ya kauce ma kurakuran da suka yi ya kawo gaskiya. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'il akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan Qur'anin yana kissanta ma bani Isra'il yawa yawan abin da suke saɓani akai. In sun yi saɓani sai ya fito da abin da yake shine daidai, kaga Alqur'ani ya kuɓuta daga waɗannan saboda gaskiya ne daga Allah. Ya zuwa ga Fir'auna da mala'unsa, haka Allah ya aiko Annabi Musa da Annabi Harun a su su biyu. Shi yasa kaga Annabi Harun a bayan Allah ya aiko Annabi Musa da shari'a ya zuwa ga bani Isra'il, sai aka yi ta magana a Taura kawai, babu zancen kuma magana Annabi Harun illa a matsayinsa na khalifan Annabi Musa. Amma farkon aikowar ya zuwa ga Fir'auna to tare suka tafi su su biyu. Sana shuddu adudaka bi akhi, ka za mu ƙarfafa dantsanka da dan uwanka. Kuma maksudin shine Annabi Musa yana buƙatar abin da zai tabbatar da shi, saboda Fir'auna Fir'auna ne, jabberi ne, sannan kuma yana da turaka na mulki da za su kare mulkinsa, su kare kafircinsa. Shi yasa yana buƙatar abin da zai ƙarfafa shi. To kuma ga yana da nauyi a harshensa, shi Annabi Musa. Saboda haka ya nemi Annabi Harun, ya ce huwa afsahu minni lisana, ya fi fasahar harshe daga gare ni, don ya zamanto ya iya bayani. Kun ga ya nuna kan cewar wato annabawa suna da kwaɗayin su samu gwanintar bayani don su isar da saƙon Allah, ba don su faɗi abin da za su burge mutane ba, a ce sun zo da abin da yake suka fi kowa. A'a, don ya zamanto kan cewa dukkan wani shamaki da ke cikin zuciyar ɗan adam da zai hana shi gane saƙon Allah, da zai hana hasken saƙon Allah shiga zuciyarsa, su kawar da shi. Domin su annabawa haka suka sifanta, masu matukan nasiha ne, masu matukan nufin alkhairi ne ga halittar Allah. Makasudin su a yadda da Allah, makasudin su a gane saƙon Allah. To fastakbaru nan sai aka zo da fa'ut ta'aqib, wato ana kawo musu da saƙon ba su yi wata wata ba sai girman kai. Ma'ana ba abin da suka yi na tsaya su yi lura, su yi tunani, Su duba su gani abin nan haka ne ko ba haka ba ne. Babu wani tunani da suka yi sai girman kai kawai. Ta yaya za a yi kamar mu a zo a ce mu za a kawo ma wannan saƙo? Saboda haka ba ma su tsaya ma su duba saƙon ba. To wannan shine babban aibin ɗan adam, ya zamanto ya ƙi amfani da hankalinsa, nafsunsa, ransa da sha'awar abin da ke cikin zuciyarsa, ya zamanto ta yi galaba a kansa, ta hana shi amfani da sultanin hankali yanda yake zai san amfaninsa, ya bi shi, ya san cutarsa, ya kauce. To ba su yi wata wata ba, shine fa na kawo shi da fa'ut taqib, domin nuna kan cewa wato ba su yi wani tunani ba, ba su yi wata izina ba akan duba da ayoyin Allah, sai kawai suka yi girman kai. Kuma wannan a cikin wannan yana nuna mana wannan shine abin, shine dalilin wato kafircin kafirai, rashin bincika, rashin tsayawa kai tunani a cikin saƙon Allah da ake gaya maka. Domin in dai za ka tsaya kai tunani a cikin saƙon Allah, in dai za ka tsaya kai lura, kai izina, ba tare da wato kai amfani da hankalinka, to kowa Allah Maɗaukakin sarki zai shirye ka zuwa ga gaskiya. Amma idan dai ba za ka yi ba, kawai kai girman kai, to Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale ka da kanka da shaidan. To haka suka yi girman kai. To dama kuma girman kai shine wato batrul haqq, wato kau da kai daga gaskiya, wa ghamtun nas, da raina mutane. To sun raina mutane, sun raina Annabi Musa da ɗan uwansa tare da ayoyin da suka zo, kuma sun yi girman kai saboda su ba gaskiyar ce suke so ba. Wa kanu qauman alin, Allah ya sifanta su da cewar dama can sun kasance mutane ne masu jiji da kai, wato masu ulu, ai mutakabbirin, masu jin girman kai, a wanda yake wannan sifa ita ce ta sanya su yayin da gaskiyar ta zo musu suka fuskance ta da girman kai. To wanda ya nuna illar da ke cikin wato wannan sifa ta girman kai. Girman kai yana daga cikin aibi da zuciya take da shi, wanda a shari'a dukkan shari'u suka zo da tsarkake ɗan adam su raba shi da wannan sifa. Na taɓa ambato a nan kuma ina sake nanatawa littafin Shehu Usman wanda yake yawanci ya ɗauko shi daga cikin Ihya Ulumuddin ne da kuma Minhajul Qasidin a Kitabu Ulumil Mu'amala a ɓangaren al-ihsan, wato yadda mutum zai kuɓutar da zuciyarsa daga miyagun sifofi, yayi kuma yayi tsuwurwuri ya samu kyawawan sifofi. Ya fara daga cikin miyagun sifofi ɗin nan al'ujub, wato mutum ya rinka jiji da kansa, yana yi ma kansa, yana mamakin kansa, yana ganin kan cewa ashe shi ɗin nan fa shi ne. Yi ba dama, wato in ya tafiya har wani kallon, har wani za ka ga yana kallon gefensa, kamar ɗawisu yadda ɗawisu yake. To akwai kuma girman kai. Girman kai ya sha bamban da ujub, amma duk mai girman kai yana da ujub daga cikin sifofin. To sifa ce mummuna wanda idan mutum ya same ta tana hana shi karɓar gaskiya. Ita ce take sanya, ita ta sanya mutanen Fir'auna gaskiyar na zuwa musu, ayoyin Allah na zuwa musu da hannun manzon Allah da hujjarsa, sai kawai suka yi girman kai, domin dama su masu girman kai ne. Kuma shine farkon zunubin da aka saba ma Allah da shi na Iblis. Iblis qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Na fi shi, ka halice ni daga wuta, ka halice shi daga yumbu. Saboda haka ya girman kai, ya bin umarnin Allah, saboda dama can kana minal kafiri, ya kasance daga cikin kafirai. Suka ce faqalu, sai suka ce anu'minu li basharaini mithlina, ma ba da gaskiya ne da maza da mutane biyu kamar mu, wa qaumuhuma lana abidun, alhali mutanensu bani Isra'il masu bauta ne a gare mu, wato kaskantattu ne, bayinmu ne, barorinmu ne, a ce kuma su waɗanda suke sai dai su bi mu, a ce mu kuma mu yi imani da su mu bi su. Don in muka yi imani mun yarda da su kenan, in kuma muka yarda da su mun sanya su a gaban mu, za mu bi umarninsu. To yanzu ga waɗanda suke su ne bayan mu, su ne za mu bi su. To ko yaushe hujjar mutane kenan cewar manzanni mutane ne, saboda wato shubhar kafirai shine cewa ta yaya za a yi su imani da mutane kamar su, saboda manzanni mutane ne. Wannan yake sanya su su hijabi su kasa gane a wato falalar Allah.
Cewar Allah Maɗaukakin sarki yana kyautarsa inda ya so, kuma ba ka da haƙƙin ka ce wato don me Allah ya haka. A cikin irin wannan yayin da wato wannan shubuhar kun ga a cikin nan a dukkan a kisar Annabi Nuhu haka suka ce, haka suka ce ma Annabi Nuhu, suka ce ma anta ma hadha illa basharun mithlukum. Haka ma mutanen Annabi Hud, ma hadha illa basharun mithlukum. To ga mutanen Annabi Musa suka ce anu'minu li basharaini mithlina, mun yi imani da mutane biyu kamar mu. To wannan shubuhar maganinta Allah ya yi fuskance ta a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Na farko dai ya nuna kan cewa Allah ba zai aiko mala'iku ba, mutanen zai aiko. Na biyu kuma a wani wajen Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku jakadu da kuma daga cikin mutane. Kuma Allah a cikin suratul An'am ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sanin da inda zai sanya saƙonsa. Kuma yayin da suka ce laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, idan me ba a saukar da wannan alqur'anin ba ga akan wani mutum wanda yake mai girma daga cikin mutanen alƙaryatu guda biyu, Makka da Ta'if. Allah sai ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, su ne suke raba rahamar Ubangijinka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Mu ne muka raba musu hanyoyin rayuwarsu a nan rayuwar duniya, muka fifita sashi akan sashi da darajoji. Ba kai ne kama yadda kanka abin da kama yadda kanka ba. Haka nan zaka ga wani ya fito daga cikin gidan kuɗi amma ya zamanto talaka fitik. Wani ya fito daga cikin gidan talakawa amma ya zamanto hanshakin mai kuɗi. Wani ya zamanto ya fito daga gidan mulki ya gama rayuwar tasa a talaka. Wani ya fito daga cikin gidan talaka amma Allah ya ɗaukaka shi ga ya danka mulki a hannunsa. Wannan duk rabon Allah ne. To yanzu a cikin wannan na abin da ya danganci rayuwar duniya, Allah yana rabawa yanda ya so, ko babu wanda ya sai ya ce dan me Allah kai haka. Sai akan manzanci za ku ce dan me Allah ya haka. Shi yasa ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik. To shi yasa Allah ya ce kai ai walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij, ya zuwa ƙarshen surar. A shahidai wato babu hujja ga kafirai akan wannan shubuhar da suke kawowa. Allah ya ce fakadzabuhuma, sai suka ƙaryata su, suka ƙaryata Annabi Musa da Annabi Harun, fakanu minal muhlakin, sai suka kasance a cikin halakakku, a cikin waɗanda aka halakar. Wato bai ce sai aka halakar da su ba, a'a sai suka zamanto a cikin waɗanda aka halakar. Wato akwai waɗansu jinsin mutane wanda Allah ya sanya su su halaka za su. To wannan ya ƙunshi wa'azi ga waɗanda ake karanta musu Alkur'ani kan cewar idan kuma kuka yi girman kai to kuma za ku zamanto cikin halakakku, kamar yadda aka halakar da su saboda kafircin da suka yi na kafirce ma manzanni, kuma in ku kafirce ma manzo haka za ku zamanto cikin halakakku. Shi yasa shine fa'idar da aka ce ba a ce fa'uliku ba, aka halakar da su, sai aka ce fakanu minal muhlakin, sai suka kasance a cikin waɗanda aka halaka, ake halakarwa. Wato akwai jinsin mutane da ake halakarwa, ana halakar da su saboda yadda suka fuskanci saƙon Allah. To kuma kada ku zamanto irin wannan kamar yadda mutanen Fir'auna suka zamanto. To sannan Allah ya ce walaqad atayna
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitab, kuma haƙiƙa mun ba ma Musa littafi. Wato nan Allah ya yi rantsuwa, ya yi ta'akidi Domin tare da cewar waɗanda ake gaya musu Alkur'ani sun sani Allah ya ba mu Annabi Musa littafi shine at-Taura, amma dan Allah ya ƙara tabbatarwa, kamar wato ya sa su a cikin waɗanda ba su sani ba ko waɗanda suke inkari. Ai haƙiƙa mun ba mu Musa littafi la'allahum yahtadun, da saboda ƙaunar su shirya, domin su shirya, domin su shirya, wato su ne Bani Isra'il mutanensa. Nan ba ambaci Annabi Harunu ba, domin littafin Musa kawai aka bama, shari'ar ta Annabi Musa ce. Amma aiken zuwa Fir'auna da mala'unsa ya zuwa ga wato Annabi Musa da Haruna ne. Kuma sai aka ce zuwa ga Fir'auna da mala'unsa, ba duk mutanen Fir'auna ba, saboda su shi Fir'auna da mala'un su ne ainihin suka bautar da Bani Isra'il. Domin saƙon Annabi Musa da Annabi Haruna gare su shine bayan tauhidi to su ba ma Bani Isra'ila yanci. Saboda haka waɗanda suka bautar da su su ne aka yi saƙon ya zuwa gare su, shine Fir'auna da mala'unsa. To amma wajen shari'a ta Bani Isra'il Annabi Musa aka bama. Sai Allah ya ce mun ba mu Musa littafi shine at-Taura. Wato bayan ya walaqad atina Musa al-kitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula. Mun ba mu Annabi Musa littafi bayan mun halakar da wato alƙarnai na farko. Su ne a bayan halakar da Fir'auna da mutanensa, sai Allah ya ba mu Annabi Musa shari'a. An tsarkake ƙasa daga kafirci, to yanzu kuma ga haske shine littafi wanda yake zai haskaka ma al'umma domin la'allahum yahtadun, domin su shirya. A cikin wannan akwai wato ƙarfafa saƙon wannan sura na cewar tana nuna kulawar Allah ga wato bani, ga halittarsa, yanda yake bayan ba su abin da za su ke buƙata na rayuwa, sai kuma ya ba su abin da yake sun fi komai bukatarsa shine shirya. To Allah ya ce muka ba mu Musa littafi don su shirya. Kun ga wannan ya nuna kulawar Allah da bani Adam, cewa bai ƙyale su ba su je su binciken su su gano shirya ko su gano inda za su bauta ma Allah. A'a, sai Allah ya ce ga inda nake so ku bauta ma. Ya aiko da littafi. Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya, kuma muka sanya dan Maryam shine Annabi Isa. An kira shi dan Maryam saboda ba shi da uba, dan a nuna kan cewar ƙaryar waɗanda suke cewa dan Allah ne, shi ba dan Allah ba ne. Shi yasa ake faɗansa, ake ambatonsa da dan Maryam. Wa ummuhu, da uwarsa, ayatan, suka zamanto aya, wato kowanne daga cikin su aya ne. Annabi Musa aya, Annabi Isa aya ne, saboda tun yana cikin mahaifiyarsa yake ma mahaifiyar magana, kuma yayi magana yana ɗan ƙanƙanin yaro, kuma Allah ya bashi ayoyi waɗanda suka gagari mutane a wannan zamani. Su sun san ilimin likita, sai ya zo da abin da likita ba zai iya ba. Gayan likita ya baka magani kar ka mutu, to shi ko bayan ka mutu ma sai ya dawo da kai, ya tashi mutum matacce. To ayoyin Annabi Isa suna da yawa, tili suke. To amma sai Allah ya ce mun sanya shi da uwarsa aya, wato aya ce guda ɗaya amma a matsayin ayoyi tili. Uwarsa, mahaifiyarsa kuma Maryam, wa ummuhu siddiqa, ta kasance mai isa matuƙa ce wajen ba da gaskiya. Ita ma Allah ya sanya ta ta zamanto aya. Mece ce ayarta? Tana zaune a wuri wanda yake babu wanda yake kawo mata abinci, sai a kawo mata abincin lokacin sanyi a lokacin zafi. Yanzu kamar yanzu mangwara ya zo, kamar yanzu mangwara ya zo, amma ba a so cin tumu ba, sai ga an kawo mata tumu.
Ba da lada.
A lokacin da inibi bai yi ba, sai ga an kawo mata inibi. Annabi Zakariya ya ce ya Maryamu anna laki hadha, ina kika samu wannan? Ta ce qalat huwa min indillah. Aya dai Allah ya sanya ta, kuma ya sanya ta cewar wato wani mutum bai taba ta ba, amma ta ciki, kuma Allah ya barrantar da ita. Wannan a cikin wannan akwai raddi ga Yahudu da suke tuhumar Annabi Isa da Sayyidatuna Maryam. Suna tuhumar Annabi Isa da cewa ɗan zina ne, suna tuhumar Maryam da cewa mazinaciya ce. To Allah sai ya ce mun sanya su suka zamanto aya. Aya ne a wato ga talikai. Kuma ɗaya daga cikin abin da wato musulunci ya yi ma sai Annabi Isa da Sayyidatuna Maryam kenan, wanda domin a Yahudu haka suke ganin Annabi Isa akan cewar wato ba aya ba ne, bal makaryaci ne. Suke ganin Nana Maryam a matsayin mazinaciya, haka suke ganin ta, har sai da al'umma guda, al'ummar musulmi, da littafi guda, littafin musulunci Alkur'ani, ya zo ya barrantar da Sayyidatuna Maryam, ya barrantar da Annabi Isa.
Daga cikin bara'ar shine wannan abin da Allah yake faɗa, mun sanya su suka zamanto aya. Wa awainahuma, kuma muka zaunar da su, wato muka ba su masauki, ila rabwatin, ya zuwa ga wata Jigawa, shine tudun ƙasa. Ana nufin wannan ishara ne ga Baitul Maqdis. Waɗansu kuma suka ce a'a, Baitul Laham, inda Nana Maryam ta haihu, shine wanda Allah ya ishara a cikinsa a cikin suratu Maryam, a fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya, da ta ɗauki ciki da shi sai ta tafi ya zuwa ga wani bigire manisanci, wato domin ta kare kanta, domin ta tsare kanta, Allah ya tsare ta kada Yahuda su kashe annabi, kada su kashe ta, su kashe Annabi Isa. Sai ya kai ta wani waje mai nisa, manisanci. Allah ya sifanta wannan wajen da cewa zatu qarar, ma'abu, wato ita wannan Jigawa tudun, wato zatu qarar, ma'abuciyar wato a killata, matabbaci, tana da matabbaci, wato waje ne wanda yake duk abin da kake buƙata zaka samu a wajen. Duk abin da kake buƙata zaka samu. Wa ma'in, da kuma idaniyar ruwa na gudana. Shi yasa ya ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aina. Ki girgiza kututturan dabino sai ya faɗo miki da dabino lobiya, sabon dabino wanda yake nunanne. Fakuli washrabi wa qarri aina, ki ci ki sha kuma ki sanya idaniya, wato ki nutsu, babu abin da zai same ki. Haka ya gaya mata yana cikin cikinta. To wannan ishara ne ga wato inda aka haifa Annabi Isa wuri ne mai albarka, tunda Allah ya ce wa awainahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. To wannan aya ce, kuma wannan tana nuna kulawar Allah da manzanninsa, cewa manzannin Allah zaɓi ne na Allah, duk da yake mutane ne, amma ba kamar sauran mutane suke ba. Annabi Musa da ya aiko shi sai da ya bashi ayoyi da hujja wadda take bayyananna. Annabi Isa Allah ya sa shi kansa a ƙashin kansa aya ne, ba ma abin da ya zo da shi ba, shi kan kansa a ƙashin kansa aya ne, mahaifiyarsa ma aya ce. To haka Allah yake yi ma annabawa. To kamar haka a cikin ishara ga cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin jerin gwanon waɗannan, shi ma kansa sallallahu alaihi wasallam a ƙashin kansa aya ne, domin a ganinsa kawai ya ishi mutum ya yi imani, wanda duk Allah ya shira da rabo inda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaskata shi. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan, sai kuma Allah ya ce ya ayyuhar rusul, ya ku taron manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga tsarkakan abubuwa, wato abubuwa waɗanda suke halal, shine abin da yake ba haram ba, ba makruhi ba, wato ku ci abu wanda suke masu tsarki, ku ci halal. Wa amalu saliha, kuma ku yi aiki nagari. Inni bima ta'maluna alim, ni masani ne da abin da kuke aikatawa. To a cikin wannan wato ya ƙunshi raddi ga waɗanda suke cewa manzanni, wato ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Ai wannan mutum ne kamar ku, yana ci daga abin da kuke ci kuma yana sha daga abin da kuke sha, yana ci ya sha. Mali hadha rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, yaya wannan manzo yana cin abinci kuma yana tafiya cikin kasuwa? To wannan raddi ne. Ai Allah shine ya ce su ci, kuma da ya ce su ci din sai ya ce at-tayyibat. Saboda haka manzanni ba kamar ku ba ne, ya akulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, ba sa cin haram, ba sa cin haram. Su abin da suke ci halal ne. To halal kuma shine yake gina jiki bisa alheri. To su kuwa sun san abin da suke ci yake haramta ho halal suke. Wannan ya isa su gane kan cewar annabawa ba mutane ne tamkarsu ba, tunda su suna cinye dukiyar maraya, suna cin dukiyar riba, amma sun san annabi baya yi. Lokacin da za su gina Ka'aba sai suka ce duk wanda ya ci dukiyar haramu, duk wanda ya ci dukiyar maraya, duk wanda ya ci dukiyar riba, duk wanda ta samu ladan karuwanci, duk wanda ya samu ladan a bokanci, kada ya kawo kuɗin sa wajen gina Ka'aba. Haka suka ce a cikin jahiliyar. Kuma suka ce wane ne Zai sanya Hajarul Aswad, suna ta rigima za a yi yaƙi, suka ce wanda ya soma shigowa, wanda ya soma shigowa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka ce na radina bil amin, radina bil amin, mun yadda da amintacce, saboda sun san baya cin haram. To sai Allah ya ce to tarbiyyar da ya musu kenan, ya umarce su ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat, ya ku taron manzanni ku ci daga daɗaɗan abubuwa. Wato ya shiryar da annabawa ya zuwa ga abin da zai gina jiki shine halal, kuma ya shiryar da su da abin da zai gina ruhi shine aiki nagari. Wa'malu saliha, ku aikata ayyuka nagari. Aiki nagari, kyawawan ayyuka na sallah da azumi da kyautata ma bani da kyautata ma 'yan adam da kyawawan ɗabi'u su suke gina ruhi. Saboda haka a cin halal da gina da aiki nagari shine abin da aka ce annabawa su, wanda ya sanya su daban da sauran mutane, kuma abin da suke ɗora al'umma a kai kenan. Shi yasa aka ce qad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta domin tarbiyyar annabawa ne. Su kuma annabawa ga irin tarbiyyar da Allah ya ɗora su a kai. Kuma wannan kamar yanda wannan ya nuna cewar wato halatta cin abinci mai daɗi yana cikin addinin annabawa na tintini, wanda a cikin wannan akwai raddi ga masu rahabaniya waɗanda suke cewa ba za su yi aure ba kuma ba za su ci abinci mai daɗi ba, kuma ba za su sa kaya mai kyau ba, za su kwanta a waje mai ni'ima ba, sai dai wai mutum zai kwanta sai dai ya shimfiɗa ƙaya sai ya kwanta akan ƙaya a azabtar da jiki.
Ba
To Allah ba haka annabawa suke ba. Shi yasa Allah ya ce wa rahabaniyata nibtada'uha, rahabaniyanci da suka kirkiro shi. Amma hanyar annabawa shine kulu min at-tayyibat, ku ci daga dadadan abubuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakinni asumu wa uftir wa anamu wa aqum wa atazawwaju nisa. Sai dai ni ina azumi na sha ruwa, ina bacci kuma in tashi in sallah, kuma ina auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata baya daga gare ni. Kuma a cikin wannan ayar akwai ishara ga cewar cin halal yana taimaka ma mutum wajen bin Allah, kamar yadda Ibn Kathir ya ce, tunda an ce kulu min at-tayyibat wa'malu salihan, ku ci halal kuma ku aikata kyawawan ayyuka. Wato in kun ci halal za ku aikata kyawawan ayyuka. Wannan sunnar Allah ce. Wato in mutum zaka ci halal to za ka yi aikin kirki, in kuma za ka ci haram ba za ka yi aikin kirki ba. To a nan Ibn Kathir ya kawo hadisin Muslim na Abu Huraira cewa a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursali. Allah ya umarci mumine da abin da ya umarci manzanni da shi. Sai ya ce ya ayyuhal rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzanni ku ci daga halal kuma ku aikata ayyuka nagari. Kuma ya ce ya ayyuhal mu'minuna kulu min tayyibati ma razaqna, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku wanda suka yi imani ku ci daga kyawawan wato tsarkaka halal din abin da muka azurta ku da shi. Kun ga kamar yadda aka ce mu'minai manzanni su ci halal, haka aka ce mu'minai su ci halal. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum wanda ya tsawaita tafiya, ya tsawaita tafiya, ya miƙa hannunsa sama yana ya rabbi ya rabbi, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu li dhalik. Abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, tufafin da ke sanye da shi haramun ne, abin da yake rayuwa akai gabaki ɗaya haramun ne. Ta ya za a amsa ma wannan?
Yanzu kamar wanda ake ba su naɗa su wani matsayi a ba mutum Ƙur'ani ya rantsa, kuma a zo a gan shi da dukiyar mutane masu kuɗi. To wannan kuma a matsayinsa na musulmi ya san
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwarai wannan ya rantse ƙwarai da gaske, mutum ya rantse cewa zai yi adalci ba zai ci dukiyar jama'a ba. Bai rantse din ba ma bai halatta ya ci dukiyar ba, ballantana kuma ya rantse din. Saboda haka zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu sashin sa akan sashi. Shi yasa sai ga rayuwar bata albarka. Allah ya kiyashe mu. Rayuwar bata albarka. To shi yasa kun ga tare da annabawa su ne da wannan wasiya da aka yi musu, Allah sai ce inni bima ta'maluna alim.
Na san ni masani ne da abin da kuke aikatawa. Wannan ishara ne ga cewa za a yi musu sakayya, kuma ya ƙunshi wato a nau'i na tahzir, wa'azi. Wa'azi Allah yake ma annabawa, na san abin da kuke aikatawa. To Allah zai ma annabawansa wa'azi, saboda duk da isma su bayin Allah ne, Allah ya tsare su, amma duk da haka Allah zai musu wa'azi. To amma maksudi mu mu wa'astu, idan Allah ya ma annabawa wa'azi, to ina kuma gare mu. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kuma lallai wannan al'umma, wannan addini, addinin musulunci, ummatukum shine addininku. A ma'anar al'umma shine addini, domin al'umma shine dukkan abin da yake haɗa mutane, addini shine ya haɗa mutane tare. To wannan a inna hadhihi ishara ya zuwa ga abin da kuke a kai, kuma abin da Allah ya ambata na saƙon annabawa ɗinnan na tauhidi, to shine addininku. Ummatan wahida, addini guda ɗaya. Wa ana rabbukum, kuma ni in ji Allah, ni ne Ubangijinku, fattaqun, da haka ku ji tsorona, kada ku saba ma umarnina, kada ku rarrabu, kada ku saba kalmominku na addini, abin da ya ɗaure ku wanda yake shine tauhidi. Alhali bayan na kuma riga na bayyana muku can cewa addini guda ɗaya ne. Wannan ishara ne ga cewa dukkan addinan Allah guda ɗaya ne, da kuma cewa saƙon annabawa ga baki ɗaya asasinsa ɗaya ne. Saɓanin da suka yi kawai a cikin yadda za a wato tafasil, rarrabe-rarraben shari'o'i, kowa da irin shari'ar da ta dace, saboda yadda zamanin 'yan adam suke shan bamba. Halin da al'umma take zamanin sai Annabi Musa, Annabi Ibrahim daban lokacin zamanin Annabi Musa, halin zamanin Annabi Musa daban zamanin Annabi Isa. Zamanin Annabi Isa tsakaninsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 600, mutane daban. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara cewa babu wani saƙon da zai kawo na ƙarshe baya buƙatar duk canjin rayuwar 'yan adam ya zamanto suna buƙatar canjin saƙon, tunda yanda ya kawo saƙon ya kawo shi ne wanda yake ya buɗe hanyar a rinka ijtihadi, abin da zai koma ya zuwa ga asali guda ɗaya. To shine hikimar Allah da ya sanya ƙarfin hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kai har Allah ya naɗe duniya. Baya buƙatar wani sako daban wanda zai zo ya shafe shi ya kawo wani abu sabo, sai dai abin da zai rinka jaddada shi bayan kowane lokaci. To amma addinin guda ɗaya ne, kuma ya Allah ya ce ni ne Ubangijinku, fattaqun, ku ji tsorona. Na'am.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura, sai suka tsintsinka, suka rarraba wato al'amarin nasu, addininsu, suka rarraba shi tsakaninsu zubura, wato yanki daban-daban, ƙungiya-ƙungiya, wato kowace a zubur jam'i ne na zabur, wato littafi, domin duk mai bin addini zai dogara da kan cewa ai shi ma yana da littafinsa wanda yake ƙunshi ka'idodin nasa addinin. To sai suka rarraba kansu addini daban-daban, waɗannan suka ce suna bauta ma gunki kaza, waɗannan suna bauta ma gunki kaza, wannan ga yanda suke tasu bautar, waɗannan ga yanda suke tasu bautar. Kuma fa duk fa alhali asali an aiko musu annabi, asali sun samu tushen addinin nasu ne daga saƙon annabawa, amma sai suka rarraba. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowace ƙungiya suna alfahari da abin da ke tare da su. Kamar yadda suke cewa lana hubal wala hubal lakum, muna da hubal ba ku da hubal, shine irin fariyar ai. Kowanne suna alfahari da abin da suke da shi. To shi mutum ya rinka wato a wato alfahari da abin da yake a kai, bayan kuma ba shi da wata madogara, to wannan ainihin shine cutar kai. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Bayan Allah ya faɗi aiko alkur'ani da yayi, sai ya ce da falalar Allah da rahamarsa su yi alfahari da wannan, ya fi abin da suke tarawa.
Su waɗanda suke alfahari da bin waɗannan ra'ayoyi na addinai za su bugi ƙirji su ce ai mu ne Allah ya ba mu falala, mu ne muke tare da Allah, ba za su yi ba. Muminai su ne za su faɗi wannan. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falalar Allah da rahamarsa, fa bi dhalika falyafrahu, sai alfahari da wannan. Ba mutum ka ɗauki ra'ayinka ka ce kai kai ne wannan ra'ayin naka kana fariya da shi kan cewa kai naka yafi na wani. Ka dogara da falalar Allah ne da rahamarsa, shine wahayin da Allah ya saukar ya tsartar da mutane daga duhu zuwa ga haske. Wannan shine abin alfahari. A cikin ayar da ta gabata a wajen wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan ita ce kira'ar ahlul Kufa, Asim da Hamza da Kisa'i. Amma jumhur wanda ya hada ahlul Madina da ahlul Madina da ahlul Basra da ahlul Makka, su sun karanta ta ne wa anna hadhihi ummatukum. To ita tafsirinta shine wato ku sani, wa alamu anna hadhihi ummatukum. Wannan akwai duk da ita inna wato ta ƙunshi fara zance, kamar wato ana kaddara akwai kauli, muka mun ce inna hadhihi ummatukum, amma ita kuma anna ta da tarihinta da kan cewar wato abu ne mai muhimmanci, ku sani cewa addinin ku, cewa wannan shine addinin ku, addini guda ɗaya. Duk dai ma'anar da ya ce kira'ar Ibn Amir shine wa an hadhihi ummatukum, sai ya zamanto inni bima wato fattaqun an hadhihi ummatukum, saboda wannan shine addinin ku, addini guda ɗaya, to ku ji tsoro na. Wannan shine taujihin a qira'at din. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce fadharhum
فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ya ce fadharhum fi ghamratihim, ka ƙyale su a cikin ɗimuwarsu, hatta hin, har zuwa wani lokaci. Alghamra, abin da ake nufi da alghamra shine wato ruwa ya zamanto ya haɗiye mutum, yana gab da zai limi. Shine wato almaghmur kenan, wanda ya zamanto ya gab da yake da nitsewa, amma bai san ya kusan nitsewa ba. Wato shi tsammani yake yi, linkaya yake yi, ya iya, amma ko fa nitsewa halaka ce ta zo masa. To ƙyale su a cikin wato halin kafirai yayin da suka rudu da abin da suke da shi na duniya kamar haka ne. Suna ganin su ni'ima suke, a cikin ni'ima suke, nan ku halaka ce a cikin su. Hatta hin, har zuwa wani ɗan lokaci, wato lokacin da za su gane cewa cikin halaka suke. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, shin abin da suna tsammani abin da muke ba su kyautarsa min malin na dukiya wa banin da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, gaggawa muke yi gare su a cikin wato abubuwan alkhairi, wato muna rabo musu falala ne da alkhairai muke ta kawo musu. Bal la yash'urun, a'a ba haka ba ne, ba alheri muke kwararo musu ba, la yash'urun, ba sa ganewa, wato ba sa sani ne. Al-imdad wato shine ita'ul madad, numiddu al-madad shine al-ata, kyauta, wato abin da muke ba su na dukiya da 'ya'ya, suna tsammanin wannan shine gaggauta cikin alkhairi. Domin duk wannan in kuka kula raddi ne ga abin da mushrikai suke faɗa akan annabawa, domin suna cewa nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu muka fi yawan dukiya da 'ya'ya, ba za a azabtar da mu ba, ba za a azabtar da mu ba. Kuma suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Da kuma a cikin nan suratu Saba, wa qalu nahnu shine wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha wa yaqdir walakinna akthara an-nasi la ya'lamun wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u ad-dhi'f. Dukiya da 'ya'ya wato za su suna zamantowa fitina ga wanda yake bashi da ga wanda yake bashi, ga wanda ya rabu da Allah. Amma dukiya da 'ya'ya ni'ima ne ga wanda yake yana riƙe da Allah.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal malu salih lirrajul salih, ma dalla da kyakkyawar dukiya, dukiya ta halal ga mutum wanda yake salihi. Wanda yake salihi Allah ya bashi dukiya sai ya zamanto ya yi amfani da ita domin bin Allah. Wanda yake Allah ya madaukakin sarki ya bashi a ƴaƴa kuma Allah ya bashi imani, sai ya zamanto Allah ya bar alkhairi a cikin zuriyarsa. Ya rithu ni wa ya rithu min ali Yaqub, wanda za su yi gadan aikin alheri su ci gaba da yada alkhairi. Kamar kaga ana faɗan Umar ibn Abdul Aziz a lokacin da ya zo rasuwa, ya rasu yana ɗan shekara 40 da yan kai, ‘ya'yansa duk ƙanana ne, kuma bai ban musu wani abin kirki ba na dukiya. Shine ya zo aka kawo masa su tara a gabansa, ya yi kuka, ya ce to ko dai ɗayan ku ɗayan mutum biyu ne, ko dai salihi ko wanda ba salihi ba. Duk wanda yake salihi a cikinku to wallahu ya tawalla wa huwa yatawalla salihi, Allah shine yake jibintar salihai. Wanda ku yake ba salihi ba to ba zan taimaka masa ba akan saban Allah. To sai ga su dukkaninsu suka zamanto makaranta alkur'ani. To kuma lokacin nan shine izzar wanda yake karatun alkur'ani, ya tara ilimi, ya tara aiki. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake kiyaye mutanen kirki in ya ba su zurriya ko ya ba su dukiya. Amma waɗanda suke kwa kafirai suna tsammanin dukiyar da Allah yake ba su da kyautar da Allah yake musu da dukiya, gaggawa Allah yake musu wajen alkhairi. Bai ba su shirya ba amma ya ba su duniya, sannan su tsammanin cewa wannan fifiko ne daga Allah. Allah ya baka dukiya amma Allah bai baka abin da zai sa maka ka tsira ba daga dukiyar, kai amfani da ita wajen samun tsira. Sai kaga Allah ya ba mutum dukiya amma sai kai mamakin irin abin da yake yi, sai kai mamakin abin da yake yi.
Kamar ban taɓa karanta suran ayan nan ba.
Haka ai Qur'ani yake a rama, haka Qur'ani yake. Wato shine ai ake, shi yasa aka kira shi ar-ruh. In ka karanta aya sai ka ji kamar baka taɓa karanta ta ba, kamar lokacin ne aka saukar da ita. To shine ma'anar ruh, ai rai ne, rai ne yana baka rayuwa. To haka alkur'ani yake. Allah ya ce balla yash'urun, a'a ba haka ba ne, ba sa ganewa ne. To za mu gani waɗanne ne Allah yake musu gaggawa wajen alkhairi a cikin ayar da za ta zo baya insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اكشف عنا ما نزل بنا من هذا الضر والوباء يا رب العالمين، ونجنا برحمتك من اللهم نجنا برحمتك من شر هذا الوباء. اللهم نجنا من الغم إنك تنجي المؤمنين. ربنا اكشف عنا هذا الوباء يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين، واكشفه عنا وعن العباد والبلاد إنك أنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.